Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Da an rufe boda, ta'addancin karuwa yi ko raguwa yi? Sauƙin rayuwa mu samu ko tsadar rayuwa mu samu? To wannan abin wanda duk bai gaya muku a wani mulkin babanku aka yi wannan ba, ya ci amanar ku. Kuma har ya mutu yana ganin wannan abin daidai.
Gaskiya mai ɗaci daga bakin Sheikh Usman Hamza Albayan. A mulkin babanku ne mawadata, masu arziki, 'yan kasuwa suka karye. Wanda duk bai gaya muku wannan gaskiyar ba ya ha'ince ku, ya cuce ku, kuma ƙarya yake muku. Saƙon Sheikh Usman Hamza Albayan kenan ga iyalan marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da zazzafan saƙon Sheikh Usman Hamza Albayan wanda ya aika ga iyalan marigayi Muhammadu Buhari cikin rashin tsoro. Tabbas abin da Sheikh Usman Hamza Albayan ya faɗa ban ji ba kuma ban ga wani malami da ya irin wannan maganar ba ta gaskiya game da iyalan marigayi Muhammadu Buhari, inda ya faɗa musu gaskiya game da mulkin mahaifin nasu. Tabbas maganar da Sheikh Usman Hamza Albayan ya yi babu kuskure a ciki ko kuma batun ƙarya a ciki. Wanda tabbas da a ce marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana raye, ko shakka babu shi ne kaɗai zai iya irin wannan saƙon wanda Sheikh Usman Hamza Albayan ɗin ya aika wa iyalan marigayi Muhammadu Buhari, ko ma fiye da haka. Duk da gaskiya ce, amma yanzu wasu za su ɗauke ta kamar cin fuska ko kuma cin zarafi wa mahaifin nasu. Amma magana ta gaskiya kenan. Wallahi ina jin kalaman da Sheikh Usman Hamza Albayan yayi, babu wani malami da ya faɗo min a rai sai marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Na ce wallahi bana raba ɗayan biyu, da yana raye irin wannan jan hankalin zai yi ko kuma fiye da haka ma wanda Sheikh Usman Hamza Albayan ɗin yayi, domin gaskiya yake faɗa muraran. Tabbas Sheikh Usman Hamza Albayan ya yi abin a yaba masa da irin wannan saƙon da ya aika wa iyalan marigayi Muhammadu Buhari. Don a mulkin baban nasu babu wani talaka da zai fito ya bugi ƙirji ya ce ga wasu abubuwa da mahaifin nasu ya yi wanda talaka ya ji daɗinsa, banda yunwa da ta sa mutane a gaba tana kashe su. Wannan shawarar da ya ba su ita ce ƙololuwa wallahi. Ku saurari bayanin nasa ko kuma in ce ku saurari saƙon nasa har ƙarshe don Allah sai ku yi adalci.
Jiya na ba da wata shawara ga iyalan shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da dukkan masoyansa. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Daga cikin abin da 'ya'yan shi za su yi da masoyansa, su wato ainihin samun ɗaukaka kuma su samu nema mai gafara gurin Allah da yafiya bayan addu'o'i. To bari ku ji. Babanku Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan kira ne zuwa ga Yusuf Buhari da Fatima Buhari da Zahra Buhari da Aisha Buhari, uwar gidan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da dukkan masoyansu. Daga cikin abin da za ku yi, Allah ya tausaya muku, ya tausaya masa. Bayan addu'o'inku shine dole ku buɗe foundation na jinƙan al'umma. A mulkin babanku mawadata masu arziki 'yan kasuwa sun karere, sun talauce. Wanda duk bai gaya muku wannan ba ya ha'ince ku, ya ƙarya yake muku, ba masoyinku ba ne. Don haka ko kuma ya zo bai da ko sisi, talakawa ne suka riƙa tara mai naira 10, mai naira 20, da kuɗin su yayi mulki. A lokacin da yake tura akan First Bank ana tura mai kuɗi, ba mai naira 10 a cikin ku, ba mai arzikin da kuke da shi a yau. Kai Yusuf Buhari, an yi lokacin da duk 'ya'yan shugabannin ƙasashe ba mai arzikin ka da Afirka. Talakawan nan kafin babanka ya zo kujerar mulki su suka tara wa babanka kuɗin da har ya iya takara. Masu 1,000 wata ƙosai take toyawa duk sati sai ta tura, wani shushana yake yi ya tura, wani tela ne ya tura, wani kafinta ne ya tura. Yau babanku ya yi mulki, masu arzikin ma sun karye, balanta ne wanda ba su da shi. Ko kuma yau kuna cikin masu arzikin ƙasa, kuna masu cikin masu tsawon arziki a duniya.
Wasu sun talauce, ku kuma kun yi arziki. Ku sani wannan dukiyar da kuka samu a mulkin babanku ba ta kuma ce ku kadai, ta al'ummar Najeriya ce. Ku cire ta, ku ji kan al'umma, ku zagaya. Muna da marayu a Zamfara sun fi 1,000, muna da marayu a Sokoto sun fi 1,000. Wanda bai gaya muku wannan ba ya ci amanar ku, ƙarya yake, munafikin Allah ne. Muna da marayu a Kebbi sun fi 1,000, muna da su a Katsina, muna da su a Kaduna, muna da su a Kano, nan ma akwai su, ba inda babu su. Waɗannan marayu duk an kashe iyayensu a mulkin Buhari ne shekara 8. Ka kaddara ba shi ya kashe su ba, ba sakacin shi ba ne, yana da haƙƙi a dukiyar da take hannunku yanzu. Yana da haƙƙi. Ku yi foundation mai suna Muhammadu Buhari Foundation. Ku ɗau nauyin marayu dubunnai a Sokoto da Zamfara da Kebbi da Kano da Katsina da Jigawa, duk inda marayu ke, ku yi fito da waɗannan dalolin da kuka tara. Ku fito da su ku ji kan al'umma. Ku fito da su ku ji kan al'umma. Wanda duk ya ce gaya muku wata magana ba haka ba, ƙarya ne. Bayan wannan, ku fito da wata dukiyar, ku riƙa sadaka da niyyar Allah ya kai mai lada. Akwai waɗanda yau in mun taru duka da jahilanmu da masu imaninmu mun gafarta mai, mun yafe masa. Akwai waɗanda aka ka haƙƙi kashe akan wannan a kansa a mulkinsa, su kuma wa za a je a kira ya gafarta mai musu? A Katsina Malam Muhammadu Buhari ya ba da umarnin duk wanda ya shigo da shinkafa a harbe shi, sai da ai gawa makabarta ta musamman ta waɗanda aka riƙa kashewa masu shigo da shinkafa. In ƙarya na yi a kai ni kotu, in babu makabartar. Don Allah a harba mutum dan ya shigo da shinkafa ya yi daidai? Idan ba a gaya muku wannan ba, an ci amanar ku ne. Ku nemi iyalan waɗannan bayan Allah, suna nan cikin talauci, suna nan cikin kuncin rayuwa. Ku yi sadaka da dukiyar da ku tara, ku yi ta mai sadaka, Allah ya kai ladan kabarinsa. Makabarta ce guda ta 'yan shigo da shinkafa, har ba umarnin harbi ya bayar. Wanda duk ya gaya muku wata magana da ba wannan ba a mulkin babanku ya ci amana ku ne, ƙarya ne. Sai ga malami ya zo ta'aziyya, wai ya fashe da kuka, wai an yi asara masu gaskiya, an yi asara masu. Ku gaya mutane gaskiya mana. Babanku ne ya rufe boda shekara 8 tun da ya hau, ya ce saboda amfaninmu ya yi daraja, saboda a daina shigo da makamai. Da an rufe boda, makamai da ta'addanci karuwa iko raguwa ya yi? Ok, ba za ku amsa ba? Ba na yi don neman yardar wani, wallahi. Wallahi neman yardar Allah nake nema. Da an rufe boda, ta'addancin karuwa yi ko raguwa yi? Sauƙin rayuwa mu samu ko tsadar rayuwa mu samu? To wannan abin wanda duk bai gaya muku a wani mulkin babanku aka yi wannan ba, ya ci amanar ku. Kuma har ya mutu yana ganin wannan abin daidai ne. Wasu al'umma sun karere, al'umma ta shiga wahala, abinci ya tsada. Wajibi ne ku nemi gafara al'umma. A mulkin babanku, a mulkinsa aka yi kusan shekara ɗaya da wani abu ana strike, ga su Zaharaddin nan. Sai da suka kusan shekara 7 suna digiri, kai ka ce digirin lahira. Wanda bai gaya muku wannan ba ya ci amana ku ne. Kuma faɗan da muke ba zagin shi muke yi ba. Ku je ku karanta ƙarƙashin hadisin marrabi ya faɗa cewa mamaci ya mutu a faɗa abin da ya yi mai kyau ko mara kyau, wannan ba zagi ba ne. Annabi da ya ce la tusubbul amwat, bai ci karo ba, babu cin karo, ba a zagin mamaci, amma ana faɗan abin da yi ko na alkhairi ko na sharri. Wannan ba zagi ba ne, ba zagi ba ne. In kun yi wannan za ku rage wa mutane raɗaɗi. Akwai ɗimbin da yawa talakawa karatu ya gagare su, ko kuma ya kwashe ku ya kai kun yi secondary a Ingila, kun yi jami'a a Ingila. To ga yan talakawa nan primary da secondary ta gagare su, ku zo ku ta ɗaukar nauyin mutane a ƙarƙashin wannan foundation, ku ta sa su a makaranta, ku ɗebe mutane jahilci.
Domin shugabanci abin tambaya ne ranar alkiyama. Idan kuka yi wannan, za ku yi daraja a idan al'umma. A ga kullum kuna faɗi tashi wajen haƙoƙin al'umma.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin tsokacin nasa. Tabbas Sheikh Usman Hamza Albayan ya ba su shawara mai kyau, kuma babu wani malami da na ji ya tura masu irin wannan saƙon na gaskiya da gaskiya. Me za ku ce akan wannan saƙon da ya aika masu? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.